Inda wani kwamiti na musamman da shugaban ƙasa ya kafa domin ya gudanar da bincike akan cajin cirewa da ajiyar kuɗi a asusun banki ya yi zargi cewa wasu hukumomi da binciken ya shafa suna ƙoƙarin yin hana shi yin aikinsa da kuma hana shi ya miƙa wa shugaba Buhari rahotonsa. Kwamitin, wanda aka ɗora masa alhakin binciken cajin kuɗin ajiya da cire kuɗin tun daga shekara ta 2013 zuwa yanzu, ya gano cewa babban bankin ƙasar ya tara fiye da naira tiriliyan 80, amma ya yi zargin cewa ana sama da faɗi da kuɗin. Honorable Muhammad Gudaji Kazaure shine sakataren kwamitin, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Kwamitinmu ya fara gano wata tiriliyan 3.9 na naira. Ya yi yunkurin ya shiga Central Bank domin ya gano wannan kuɗi da suke account guda uku. I&E window account akwai dala biliyan 171 a shekara ta 2020. Akwai bashi da aka ba bankuna tiriliyan 23.4. Ta ina aka samo su in ba kuɗin a cikin kuɗin ba ne? Akwai bashi da ake ranta wa gwamnati tiriliyan 13. Kuɗin gwamnati ne ake ranta wa gwamnati, domin a ina aka samu tiriliyan 13 in ba waccan naira 100 da banki suke caza ba, suke tura naira 40 ana tara ta kusan shekara 4, 5, 6? So kuɗi ne waɗanda ba a sa su account ɗin gwamnati. Daga private account ake tura su investors account, shikenan sun zama mallakin su.
Ka yi batun nuku-nuku haka da ake muku, ta ina ne?
Shi gwamnan babban banki hankalinsa ya tashi da na fara wannan bincike, sannan shi ma alkalin alkalai na ƙasa ya tada hankalinsa sosai. Attorney General, minista na shari'a, shi ma ya tada hankalinsa sosai, kuma yana daga cikin wanda suka yaƙe mu aka rubuta takarda domin a dakatar da wannan bincike.
Ta yaya kuka san su suka yaƙe ku?
Saboda mun ga memo da ya rubuta da kuma abin da SGF ya rubuta zuwa gurin shugaban ƙasa cewar a dakatar da mu, ni dan majalisa ne, bai kamata ina bincike ba. Sannan shi ciyaman na kwamitin agent na federal government ne, yana da interest akan stamp duty, in an gama za a biya shi, so bai ya saba doka ya zama ciyaman.
Tunda shugaban ƙasa ne ya naɗa ku, me zai hana ka je kai masa bayanin halin da ake ciki?
Shugaban ƙasa ya gaya min duk sati in dinga zuwa ina gaya mai abin da ake ciki har zuwa ƙarshen wannan aikin namu. Mun yi kwana 30 na rubuta report, zan je in faɗa wa shugaban ƙasa. Na kirawo protocol a mun booking in ga shugaban ƙasa. Protocol ya ce ba zan ga shugaban ƙasa ba. Ya isa haka.
Tun da aiki kuke yi wa gwamnati, ai akwai ofishin sakataren gwamnati haka da sauran kafofi, me yasa ba za ka ta wannan ka isar da sako ba?
Lokacin da shugaban ƙasa ya bamu wannan kwamiti, ya ce kada mu aiki da kowa, domin dukka suna nan wannan badakala ta faru ba su yi magani ba, kuma ba su je sun gaya mai ba, kuma ya yi mana gargaɗi ma kada mu yi magana da kowa sai shugaban SS.
To a fahimtar ku, su wane ne kan suke neman su ci gajiyar wannan rufa-rufar da kuke zargin ana yi?
Shi gwamnan babban banki ne da waɗanda yake suka saka shi a wurin, da wasu da yake ba daloli akan farashin gwamnati ake ba su canji, da wasu da suke amfana gwamnatin.
Yanzu da wani sanyi haka da gwiwa ka ta yi?
Babu abin da gwiwata ta sanyi, illa ma ina kallon wannan lokaci ne da shugaban kasa zai kira ni ya sa in kama CBN gwamna in kulle, sannan wasu da suke mai zagon kasa a cikin gwamnatinsa masu manyan mukamai su ma duk in cire su in bincike su.
Da ka samu ganin shugaban kasa, me kware-kwaren rahoton ku ya kunsa?
Rahoton ya nuna mana cewar lallai wannan kuɗi tiriliyan 89 lallai akwai su, kuma wannan kuɗi suna iya biyan bashin ƙasar nan kaf. Sannan rahoton mu ya nuna mana lallai sai an cire gwamnan babban banki, ba zai yiwu ba yana shugabantar Central Bank ko mu binciki Central Bank, ba zai bari ba.
Honorable Muhammad Gudaji Kazaure kenan, shugaban wani kwamitin bincike da shugaban Najeriya ya kafa. To nan gaba a cikin shirye-shiryenmu za ku ji martani daga hukumomin da wannan lamari ya shafa kan wasu daga cikin waɗannan zarge-zarge.